Shi kyauta lokacin ake raba shi. Gashi nan Dan Fodiyo ya ce duk abin da ya zo daga Annabi ba a kiran shi mazhabar wani, shari'a ce, kuma duk wanda ya kira ka kawai ka bi. Karka ce a'a, wannan ba masallacinmu ne suka yi, wannan ba makarantarmu, a'a, wannan ba ɗariƙanmu. An ce maka manzon Allah ya ce eh. Idan shakka ce ta kama ka, to sai ka ce ala gafarta malam, wannan hadisin ina za mu same shi? Sai ka duba, in ya tabbatar maka shi kenan. Magana shi dan ɗariƙa ne, magana shi ɗan izala ne, magana shi ɗan PDP ne, magana shi ɗan sabuwar jam'iyya, magana shi ɗan tawaye ne. Yanzu manzan Allah ne ya ce. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Abu na farko da Ɗan Fodiyo ya faɗi kenan. Abu na biyu, Ɗan Fodiyo ce saniha anna Allah ta'ala lam yujib ala ahadin fi kitabihi wala rasulahu alaihi salatu wassalam fi sunnatihi iltizama madhhabin min madhahibil mujtahidina bi khususihi. Dan Fodiyo ya ce Allah a cikin littafin shi ko manzon Allah a cikin sunna ba su taɓa wajabta wa wani cewa sai ya riƙe mazhaba ƙwaya ɗaya daga cikin mazhabobin malamai ba. Walam yablughna anna ahadan min ulama'i salafi amara ahadan an yataqallada bi mazhabin muayyan. Dan Fodiyo ya ce kuma tun da muke ba mu taɓa jin wani malami cikin malaman salaf, malaman farko, ya ce dole a bi mazhaba ƙwaya ɗaya ba. Sai Dan Fodiyo ya ce walau waqa a zalika la'auqa'u fil ismi, domin da wani malami a cikin magabata ya ce dole a riƙe mazhaba ɗaya, to da sai a ce ya yi laifi. Litafwiyatihim al'amala bi kulli hadithin lam ya'khudh bihi dhalika al-mujtahid. Saboda in suka faɗi haka, to da zai hana kenan wani almajiri ya ɗauki wata fatawa wadda wani malamin ya yi da hadisi. Malaminka ya ce kaza, kazan bai dace ba. Malamin wane ya ce kaza, kazan ya dace da na Annabi. Inda wani malami ya ce ka riƙe mazhaba ɗaya, da an hana ka da aiki da magana Annabi kenan, da fakewar kana aiki da magana wani. Jama'a, kun fahimta da kyau? Dan haka Dan Fodiyo yake cewa walam yablughna anna ahadan min ulama'i salafi amara ahadan an yataqallada bi madhhabin muayyan, walau waqa'a dhalika la'awqa'u fil ithmi litafwiyatihim al'amala bi kulli hadithin lam ya'khudh bihi dhalika al-mujtahid alladhi amara al-khalqa bi ittiba'ihi wahdahu. Inda an taɓa samun wani malami cikin malaman da ya ce riƙe mazhaba ɗaya, kar ka riƙe ta kowa, to in kuma ya zama wani can ya riƙe mazhabin hadisi, fatawar shi ta dace da hadisi, kuma an ce kaka aiki da shi, yanzu me aka yi maka kenan? An hana ka aiki da hadisin Annabi. Misalin magana da ne muku jiya, yanzu mai risala ya ce in ka taso daga sujuda ta biyu, sai ce faqum kama anta, ka ci gaba ka miƙe yadda ka taho a tsaye, wala tarji jalisan, kar ka koma ka zauna. Yana ce maka kakka jilsatul istiraha. To jilsatul istiraha kuma ta tabbata a sunna, Annabi yana yin ta ba dan tsufa ba, ba dan gajiya ba, ba dan gazawa ba. Kuma Annabi yana yin ta ne a sallah titir. Ba a taɓa ba da labarin wata sallah wadda aka ce Annabi baya yin jalsatul istiraha ba, ko Annabi ya hana jalsatul istiraha ba. A taɓa cewa Annabi ya hana ko Annabi baya yi ba, sai dai kawai ka ga ba a ambace ta ba wajen i ko a'a. Rashin ambatanta baya nufin bata, domin akwai hadisai da yawa a cikinsu ba ambaci Annabi na karatun Fatiha ba. Yanzu wannan dalili ne akan wani lokacin baya karatun Fatiha kenan. A ƙarƙashin wannan, ya ku 'yan uwa musulmi, in aka bi maganar mai risala cewa ka a yi wannan zama da hujjar cewa mai risala ya ce kada a yi, sai a ce to Shafi'i kuma ya ce a yi, a cikin Malikiya Ibnu Abdussalam ya ce a yi, Ibn Almajishuna ya ce a yi. To yanzu kagan aka hana ka ɗaukar maganar waɗancan malamai a halin maganarsu ta dace da sunna, yanzu kenan an fake da aiki da maganar wani malami, an hana ka aiki da magana Annabi a fakaice. Kuna fahimta jama'a? Saboda haka zalunci ne Annabi ya yi magana a juya a ce ai magana wane ce. An nemi a rage wa magana quality ne da ƙarfi, saboda za ka iya bijirewa magana kowa, amma ba za ka iya bijirewa ta Annabi ba. To shi yasa kullum sai ka ga in tattaunawa ta haɗa mu da su, sai ka ji muna ce musu Annabi ya ce, su kuma suna cewa su fa ba za a tirsasa musu mazhaba wane ba. Magana Annabin ma ba tirsasa muku akai ba, ku ne saboda fitina da ke zuciyarku.
Da shirka da ke cikin bakunanku, ba za a ce manzan Allah ya ce ku ja bakinku ku yi shiru ba. In ba haka ba, an ce manzan Allah ya ce. A masallacinmu muke yi, a makarantarmu muke yi, mu ba ƙungiyarmu da ku ba, mu ba ɗariƙanmu da ku ba, mu muka ce manzan Allah shine shugaban namu mazhabin, ku kuma kuka ce Imamu Maliki. To ashe kun ga ba abin da muka haɗa da ku. To amma saboda neman fitina sai ku ce ai wannan mazhabin Shafi'i ne. To mazhabin Shafi'i ne, Maliku ya fi Shafi'i ne? Tunda har ku kuka bi Maliki, in wani ya ce zai bi Shafi'i laifi ne? To amma sai a ce wannan haifar da fitina ce, wannan raba kan al'ummar musulmi ce. Baka san abin da ake nufi fitina ba, kai baka san abin da ake nufi da raba kan musulmi ba. Kai ne mai raba kan musulmi wanda kake cewa sai dai abu malami ɗaya kawai, kuma wannan malamin wanda kai ka zaɓa. Ko kun fahimta jama'a? Kun ji jawabin Ɗan Fodiyo na biyu. To haka za ka ci gaba da karanta waɗannan maganganu har ka karanta littafin. Ni makasudin kawai waɗannan nasihohin ne na so in takaita, kamar yadda na ce muku dama ina so ainihin in takaita bayanan nawa, domin ina fatan mai yiwuwa ko da ba mu ci gaba da karatun littafin a yau ba, to kashe gari da za ta zama ita ce ranar da muka tsara karatun littafin ta dindindin, zai zama za a dira cikin littafin kai tsaye. Don haka makasudin wannan gaba ta biyu ita ce duk abin da ya tabbata a cikin sunna muka karanta a littafin nan za mu yi aiki da shi. Ya yi daidai da mazhaban Maliku ko bai yi daidai da mazhaban Maliku ba, tun da dai ya tabbata daga Annabi, to za mu yi aiki da shi. Ya rage maka kai kuma kana da damar ka ɗauki abin da kai ma ka gamsu da shi. Mu ba za mu lazimta maka abin da muka gamsu da shi ba, kai ma kuma ba za ka lazimta mana abin da ka gamsu da shi.